Sai da Halimatu Sa'adiya sai ta zo ta nemi izinin mijinta da niyan yayi mata izini ta tafi garin Makka domin ta ɗauko wannan abin haihuwan. To Allah da ikonsa, sai da Halimatu Sa'adiya mun gaya muku halin da suke ciki na babu, kuma ba abin da Allah ya hore masu wanda za su hau su tafi wannan garin Makka sai wani jaki ne kuma tsoho, bai ma cika ƙoshin lafiya ba. Mijinta ya ce da ni za a tafi. Suka hau wannan jaki nasu suna tafiya. Allah da ikonsa sai suka tafi, suna kai tsakiyar daji sai suka ga wani mutum ya ɓullo daga wata bishiya. Yana zuwa sai ya sa hannunsa fuffukensa sai ya bugi kafan wannan jaki. Kawai sai jakin sai ya da Halimatu Sa'adiya sai ya kama ɗingishi, ɗingil ɗingil ɗingil. A'a, me zai faru? Jakin nan ma bai iya tafiya sai ya huta. Ashe wannan mutumin Iblis ne, shiɗan ne, la'anannan Allah. Ya ga za ta je ta ɗauko ainihin rahamatin rabbaniyati. Aka tafi, waɗancan mutane ‘'yan uwan sai da Halimatu Sa'adiya na aiki na gona sun je garin Makka sun ta neman abin haihuwa. Waɗansu sun samu 'ya'yan gidan sarakuna, waɗansu 'ya'yan gidan masu kuɗi, amma duk wanda ta zo a ƙofar gida akwai kakan Annabi Muhammadu, Shaibatul Hamdi, ma'ana Abdulmuɗalibi. Abdulmuɗalibi yana zaune. Duk wanda ta zo aka ce mata wannan gidan da abin haihuwa maraya ne, sai ta ce kai ina, sai ta wuce. Can sai ga isowan hilmun wa sa'adin fihi ma hairatud duniya wal ahira. Sai da Halimatu Sa'adiya tana isowa ta sami Abdulmuɗalibi a ƙofar gida, sai ce mata, baiwan Allah, daga ina? Ta ce daga Bani Sa'ad, na zo neman.